Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Tofa labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Sojojin ƙasar Nijar sun hargitsa Turawan Yamma, Mali, Burkina, kun ji yadda ta kaya, kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Nijar, ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin domin ka ji yadda ta kaya. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku kanun labaran domin ku tsaya ku saurara ku ji yadda lamarin ya kasance a dangane da wannan hazaƙar da dakarun sojojin ƙasar Nijar suka yi. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa mutane da yawa daga cikin mutanen ƙasar Nijar suna yabawa dakarun sojojin ƙasar Nijar, har ma na wata ƙasar, domin kuwa dakarun sojojin ƙasar Nijar suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen kare lafiyar mutanen ƙasar Nijar. Hakan ne sa a yanzu haka suka aikata wannan abin wanda ya jawo musu girmamawa ta musamman a gun duk wani ɗan ƙasar Nijar da ma wanda ba ɗan ƙasar Nijar ɗin ba. A yanzu haka mai sauraro, ga cikakkun rahotannin ka saurara domin za ka ji yadda ta kasance a dangane da lamarin. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba mai sauraro, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Al'ummar Jamhuriyar Nijar na buƙatar ba'asi kan matakin hukumomin mulkin sojan ƙasar na haramtawa hukumar raya ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNDP gudanar da bincike kan yanayin tsaro a faɗin ƙasar. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da hukumomin ƙasar suka musanta wasu alkalama na sojojin Nijar sama da 1000 da ake zargin sun mutu a tsawon shekara ɗaya na mulkin wato shugaba Tchiani. Zargin da shugaban ke alakantawa da tuggun ƙasashen Najeriya da Benin. Daga Yamai, Gazali Abdou Tasawa na ɗauke da rahoto.
A cikin wani saƙo ne da ministan cikin gida na ƙasar Nijar ya aika wa gwamnonin jihohi bakwai na Nijar da na birnin Yamai, ya sanar da su cewa ya samu labarin hukumar raya ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta PNUD ko UNDP ta soma gudanar da wani aiki na bita da kuma auna girman matsalar tsaro a faɗin ƙasar Nijar. Ministan ya ce wa gwamnonin binciken da hukumar ke gudanarwa haramtacce ne a idansu, da haka ya umarci gwamnonin da su ɗauki duk matakan da suka dace domin hana wa hukumar ta UNDP gudanar da shi. Ma'aikatar cikin gida ta ƙasar ta Nijar dai bata bayyana dalilanta na ɗaukar wannan mataki ba. Sai dai tuni wasu daga cikin magoya bayan mulkin soja a Nijar irin su Falmata Taya ta ƙungiyar M Swasande ta ce ta fahimci dalilan mahukuntan ƙasar ta Nijar na ɗaukar wannan mataki wanda ta ce yana akan turba.
Wannan mataki da aka ɗaukan ma wannan hukumar raya ƙasa maganin ta kenan. Saboda munahurcin da suka saba yi shine suka so su yi yanzu. Kun sani sarai da suke zuwa a Nijar kuɗi suke ba da a yi zaɓe, ko akwai lafiya ko akwai tsaro ko babu tsaro, ba abin da ya dame su, dai a yi zaɓe buƙatar su ta biya su shigo su yi cika ransu ba babbaka. Ta'addan ga kuma su da kansu turawan ga dai da suke wannan hukumomin a ƙasa ƙasa su ne suke ba su kuɗi, suke ba su horo su zo su yaƙe mu saboda ma'adanan mu, saboda arzikin mu.
Wannan mataki na zuwa ne a daidai lokacin da dama masu adawa da mulkin sojan Nijar ke zargin mahukuntan ƙasar da ɓoyewa 'yan ƙasa gaskiyar alƙalumma na koma bayan da Nijar ta fuskanta a fannin tsaro a tsawon shekara ɗaya na mulkin sojan, wanda rahoton na UNDP ka iya bankaɗawa. Malam Canga Chialimbo, ɗaya daga cikin masu adawa da mulkin soja a Nijar, na daga cikin masu irin wannan zargi.
Wannan mataki da CNSP suka ɗauka bai ba mamaki ba. Shekara guda yau ake rufa-rufa akan tafiyar da harkar tsaro. Sojoji da farar fula duk bata ne ake kashewa ba tare da sun ce ufun ba. Hatta da kuɗi da ake kashe na siyan makamai, wannan sojoji sun hana a san nawa suke kashewa. Man fetur da iko shi kaɗai yake gaban wannan mutanen, kuma shine ba sa so talaka ya sani. Wannan batu su bari ai bincike ko kar su bari ai bincike, duk talakan Niger ya san cewa yau babu tsaro a ƙasar Niger.
Sai dai Malam Sani Rufa'i, wani masani kan harkokin tsaro da kuma ke sharhi kan harkokin yau da kullum a Nijar, na ganin ainihi matsalar fahimta ce kawai tsakanin gwamnatin Nijar da hukumar ta UNDP akan wannan saɓani.
Wanda ya ce a zahiri suna iya kauce masa.
To a wuri ta hukumar PNUD, ma'anar tsaro kalma ce wanda ta haɗa abubuwa kusan guda bakwai, wato tsaro ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar cimaka, ta fuskar kiwon lafiya, tsaro ta fuskar yanayi, da kuma tsaro ta fuskar samawa jama'a tsaro, da tsaro ta fuskar yadda al'ummomi suke zaman su da juna, da tsaro ta fuskar siyasa. To yana ga watakila rashin fahimta ne aka samu da su da hukumomi akan ma'anar me take ne da raskwana akan tsaro.
Abin jira a gani dai a nan gaba shine ko gwamnatin ta Nijar da hukumar ta UNDP za su tunkari juna a nan gaba domin samun fahimtar juna kan batun wannan bincike.
Haba jama'a, in ba ɓacewar basira ba, soji ko ciki guda kuka hito da shi, kana ce mai ta ka yi juyin mulki, daga baya ka zo ka tsara zaɓe ka maido na saman kujerar mulki. Wanga abu shine ake ce ma an sai da hali, amma buƙata ba ta biya ba. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.
Ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau landi ce 12 ga wata na 8 ot miladiya 2024. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Yau maras dalili, maras dalili, na'am. Ina kai da maimaita wannan kuskure. To dama Allah madaukakin sarki ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Duk abin da yake ƙarya ne, zuƙi ta malle. To Allah zai sa ka komo kai da kanka ka riƙa walwala magungunanka. Ku koma bidiyo na baya na maras dalili, maciyi amana ƙasar Nijar, maciyi amana shugabannin Nijar. Maras dalili kullum abin da yake faɗa, tsohon shugaban ƙasa shine yasa aka yi juyin mulki, ya ce a riƙe mishi mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, juya shi na ake yi, a yi kaza, a yi kaza. Da yake ce amana ne, ƙarya ce. Yaudarar talaka ne ake so a yi da waɗannan magunguna. Yau gashi dai kuji kuma ya kuma. To Allah mun gode maka. Allah mun gode ma. Abin da yasa kai maras dalili dan kana jahili na ba kai karatu islamiyya ba. Shi na yasa ka ɗauki wata magana kana yawo da ita, kana so ku ruɗe hankalin 'yan ƙasa domin ku shahwa ma mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani kashin kashi da cewa wato wai sa shina aka shina wasu abubuwa. Kai dan kana jahili ne. A tarihi na musulunci ka tambayi duk wanda zaka tambaya, a tarihin duniya kaf ba a taɓa duniyar da an ka taɓa cewa ga wani mutum an ba shi mulki an ka ce riƙe mini har zuwa wani lokaci. Mulki ba mutum na aka a ce riƙe har zuwa wani lokaci ba, mulki kwato shi na aka sai kai ta karatu kai ta binciken tarihi. Mulki kwato shi na aka a riƙe, ba ka ba ɗora kana aka a ce riƙe har zuwa wani lokaci ba. Tun daga ka kwaɗo waɗannan magunguna su ma'ilimta sun san da sai ka yi kumya sai ka tozarta, domin ba a bana ba wanda tarihi ya taɓa maimaitawa. Yau kuma gashi ga hili ka hito ka tozarta, ka nuna ma kuma duniya cewa wa in ba kaza wa zai ba, saboda bi saboda kun ga kun fahimci ƙarya ce kake yi. Kuma duniyar ta fahimci mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani aiki ne zo ya yi ma ƙasan nan. Kuma duk abubuwan da ake cewa naku naku munafukai azzalumai 'yan tarayya, cin amanonin da kuke ma talakawa da cin amanonin da kuke ma ƙasar Nijar gashi suna bankaɗo waɗannan cin amanoni, kuma ana kame ku ana hukunta ku. Kenan duniya ta fahimci cewa ƙarya na akai. Eh, dama ana yin haka ne saboda a sawo ma mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani maƙiya, wa'anda ke ƙiyayya, wa'anda ba su son tsohon shugaban ƙasa. Sanadiyar wannan an ce tare da shi na shike, sai su kuma ƙiyayya da mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani. Wannan shine amman hukku. Amma da yake shi Allah madaukakin sarki wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Kana kulla makirci, Allah na kulla. Allah shine fiye wanda ya iya kulla makirci. Yau ga ka da kanka ka zaka ka tona maka kanka asiri. To Allah mun gode maka. Saboda haka ƴan uwa musulmi mutanen Nijar, abin da nake so in haɗa muku, mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani sun tahi tsaye na da majalisar ceton ƙasa CNSP duka Jami'an nan da kuka gani guda 16 sun tahi tsaye ne akan ganin damar ya dace, akan kasancewa su 'yan Nijar, akan kasancewa su waɗanda kishi yake yawo a cikin jinin jikinsu na Nijar. Suka ga halin da ƙasar Nijar ta shiga, suka ga yadda talaka yake a cikin ƙasar Nijar, suka ga yadda ake so a bautar da ƙasar Nijar, suka miƙa rayukansu gaba ɗai don su ceto ƙasar Nijar. Wannan shine kawai. Kuma alhamdulillah an ceci ƙasar Nijar, kuma ku da kanku mutane kun fahimci cewa lallai an ceci ƙasar Nijar. Saboda yau inda mutanen nan ba su zaka ba majalisar ceton ƙasa sai NSP bisa ga wannan mulki, da yau Allah ɗaya ya san yadda ƙasar Nijar take da in ta ɗoro ana ci an samu ka zobe a yi wata ƙasa an sai sheka. To Allah ya tsare mana shugabanninmu, Allah ya kiyaye mana shugabanninmu, Allah ya ƙarfafa da mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani. Ƴan uwa musulmi ƴan Nijar masu kishi, waɗanda wutar kishi take balbalar zukatanku, ku ci gaba da addu'a.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin nan, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da yadda mutane da yawa suka ji hazaƙar da dakarun sojojin ƙasar Nijar ɗin suka yi, da kuma yadda ka ji wasu abubuwa da suke wakana a ƙasar Nijar ɗin a halin yanzu, wanda a yanzu haka mutanen ƙasar Nijar suna yabawa dakarun sojojin ƙasar Nijar akan yadda suke ba su tsaro, da kuma yadda shugaban ƙasa watakon Birgeniya Abdurrahman Tchiani yake iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kare tsaron talakawan ƙasarsa domin gudun harin 'yan ta'adda. Wanda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa shugaban ƙasar Nijar ɗin Abdurrahman Tchiani ya nemi 'yan tada ƙayar baya a kan su ajiye makamansu su zo a yi sulhu da su, ba don komai ba sai don ya ƙara tsaurara tsaro a ƙasarsa ta Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da waɗannan rahotannin da suka saurara. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro na san cewa kai ma ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe. Kamar yadda a yanzu haka muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.